ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya zaɓe mu cikin bayinsa da ya riskar da rayuwarsu zuwa wannan rana, ranar Juma'a, daren Asabar, 11 ga watan Al-Muharram, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1448, wanda ya daidai da 26 ga watan 6 miladiyya shekara 2026. A daidai wannan lokaci mun saba gabatar da karatu gwargwadon fahimta cikin littafin da babban malaminmu Dr. Idris Abdulaziz rahimahullah ya wallafa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan littafi ya zamto sadakati jariya a gare shi. Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Wanda ya yi ma wannan littafi suna Miftahu Talib, mabuɗi ga ɗalibi, makulli ga ɗalibin ilimi, wanda ya masa laƙabi da Annajatu fi ittiba'i salaf. Ana samun tsira ne a lokacin da aka bi magabatan ƙwarai. Wad-dalalatu fi ittiba'il khalaf, akan ɓata ne idan aka bi 'yan baya waɗanda suka kauce ma tafarkin mutanen farko. Wal ghuluw fi salihin, da kuma wuce gona da iri da ake yi ta wajen salihan bayi, wanda wani lokaci yakan kai ma abota musu. Karatunmu na ƙarshe a wannan littafi, mun gama karatu a cikin nukɗa ta 142, wanda malam ya mana magana akan cewa ya yi imani dole ne a bar zama tare da 'yan bid'a ma'abota son zuciya, in dai ba wai tilas ne ya sanya haka ba. Kuma malam ya ce ya yi imani ba za a tattauna da waɗannan mutane ba sai in har tattaunawa akwai abin da yake mafi kyau a ciki. Yau nukɗin da za mu tashi ta 143, wanda malam ya raɗa masa suna cewa uminu bi tarkil mira'i wal jidali wal khusumati fi din illa ma da'at ilayhi ad-daruratu aw al-maslaha. Malam yake cewa uminu bi tarkil mira'i wal jidal wal khusuma, na yi imani da barin jayayya, shine almira, da kuma aljidal, shine kamar ka ce me za mu ce aljidal? Ja'in ja misali. Na yi imani da barin jayayya da ja'in ja wal khusuma da kuma husuma. Wannan ina ganin kamar a Hausa ma ke fassarawa da husuma. Duk waɗannan abubuwa malam ya ce ya yi imani barin su wajibi ne fiddini, a cikin addini, illa ma da'at ilaihi ad-daruratu aw al-maslaha, sai dai idan tilas ce ta sa aka buƙaci haka ko kuma wata maslaha ne ta sa aka buƙaci a yi jayayya ko ja'inja ko husuma a cikin addini. Amma in har babu darura, tilas kenan, babu kuma maslaha, to wannan abun barinsa wajibi ne. Kada kasance cikin waɗanda za a dinga jayayya ko ja'inja ko gardama, ka iya cewa gardama, aljidal, a samu gardama tsakaninka da wani a cikin addini, a samu husuma, ce ne na ce A cikin addini tsakaninka da wani, a samu jayayya a tsakaninka da wani, in dai ba wai abin ya zama tilas ko kuma akwai maslaha a cikin yin haka ba. Karantarwar musulunci kenan. Malam ya ce ad-dalilu ala dhalik, dalili akan haka, min alkitab, daga littafin Allah, wa minan nasi man yu'jibuka.
ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام.
Jazakumullahu khairan. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, mai yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya, wanda idan yana ma zance, zancensa zai burge ka a rayuwar duniya. Wa yushhidu Allah, kuma yakan shaidantar da Allah, Allah ya zamanto mai shaida, ala ma fi qalbihi, abin da ke cikin zuciyarsa. Yakan ce abin da ke cikin zuciyata kyakkyawa ce, manufata kyakkyawa ce, zai maka rantsuwa akan haka. Amma Allah ya ce wa huwa aladdul khisam, a lokaci guda kuma yana da tsananin musu da jayayya akan abin da ba gaskiyan ba ne. Zai maka rantsuwa cewa har zuciyarsa abin da yake nufi kenan islahi, amma kuma idan ya zo yana musu ba akan kare wannan gaskiyan da ya faɗa ba ne, dan jayayya kawai yake yi. Allah subhanahu wataala yake gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan ba duk wani mai zaƙin baki ko mai saurin magana shine za a ce yake faɗin gaskiya ba. Da yawa an samu wannan daga Yahudawa, daga munafukai. Munafiki ne zuriyan, amma in ya zo yana wa Annabi sallama magana sai ka ɗauka gaske ne. Haka nan Yahudawa aka same su, in sun zo suna magana kai ka ɗauka gaske ne, bayan kuma suna neman jayayya ne kawai da musu. Malam ya ce wannan aya tana nuni cewa Allah ya hana jayayya, ya hana saɓani ta ɓangaren musanya, abin nan menene, musanyen yawu a lokacin da ya shafi harkan addini, bal ba ma addini kaɗai ba, har ma rayuwar duniya ba a so ka zamanto mai yawan jayayya da musu. Dalili minas sunna, daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. An Abi Umama radiyallahu an, an karɓo wannan hadisi daga Umama, Abi Umama amin, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda. Qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ma dalla qaumun ba'da hudan kanu alaihi illa utul jadala. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma dalla qaumun, ba a taba samu wasu mutane sun bata ba, ba'da hudan, bayan shiriyan da Allah ya musu, sai aka waye gari kuma sun zo sun bata, wanda wannan shiriya kanu alaihi, sun kasance akan shiriyan a baya, sai kuma daga baya suka zo suka bata daga tafarkin gaskiya, illa utul jadala, face sai ka samu suna da musu, sai ka samu suna da jayayya. Kuma duka duba mutumin da da aka ce maka Ahlus sunna ne, sai daga baya jarabawa ta zo ta same shi, ya koma wani ɓangare na daban ba sunna ba, to zaka samu yana da jayayya, yana da musun bala'i, saboda sai ya gamsar da kai cewa matakin da yake a yanzu shine daidai ba na farkon ba. Ka gwada ka duba ka gani, in dai zaka samu mutum wanda ya taɓa yin sunna kuma wai aka ce yanzu ya sauka a layi, to zaka same shi yana da jayayya da musu. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk al'umman da da tana kan shari'a sai ta zo ta ɓace bayan shari'a, to akan ba ta jayayya. Thumma tala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hadhihi al-aya, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi karanto wannan aya, ma darabuhu laka illa jadalan. Allah ya ce ba su buga maka wannan misali ba sai dan jayayya, sai dan musu. Bal hum qaumun khasimun, Allah ya ce iyaka su mutane ne masu husuma. Sun zo suna buga masa misali da Annabi Isa, To idan ka ce mu da gumakanmu wuta za mu tafi saboda mun bauta musu, to Annabi Isa ma an bauta masa, shi ma da shi da wanda suka bauta musu duk wuta za su tafi. Kai ka duba wani misali. Annabi na cewa su bar bautan gumaka saboda ƙarshe da ku da abin da kuka bauta mu gumakan hasabu jahannama ne. To sai suka ce, a to in dai haka ne, ai mun samu sauƙi, Annabi Isa ma ai an bauta masa. Da haka da wanda suka bauta masa da shi duka ƴan wuta ne, duka za mu tafi kenan, mu tafi wuta tare da. Ai a yanzu da ake bauta musu, sun yadda da bauta musu da ake yi. Sun yadda da bauta musu da ake yi. A gaban su ma da ka ji muridansu suna cewa, wane fa matsayinsa ya wuci ma ka tambayi dalili. Na ji wani mushriki yana cewa in ka ji ana ma dalili, ya ce ai to su da ma tafarkin da yake kai, ko da daidai ne ko ba daidai ba ne. To Allah ya tsani wannan mutumin. Duk yanda za a yi, kada ka zamanto mai yawan jayayya, mai tsananin jayayya da musu. In ba a gamsu ba, kawai ka ci gaba da harkarka. Muttafaqun alayh. Wa an Abi Umama radiyallahu an, an karɓo daga Abi Umama, Allah ya ƙara masa yadda, ƙala yake cewa, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ana za'imun bi baitin, ni ne dan zama mai lamuni ga wani gida fi rabadil janna, wanda yake ƙasa a gefen aljanna. Amma ga waye? Liman tarakal mira'a, ga duk mutumin da ya bar jayayya. Mutumin da ya bar jayayya a cikin addini. Idan ka fahimci cewa ga gaskiya nan, sai ka fahimci kuma wannan yana so ne ku yi ta jayayya, to kada ka biye masa, ka ƙyale shi. To idan kai haka, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai lamunce maka Allah zai baka aljanna a ƙasan aljanna ko a gefen aljanna. Wa in kana muhiqqan, Annabi ce kuma koda ya cancanci yayi jayayyan, koda shine da gaskiya, sai ya haƙura tunda ya san jayayya za a yi. Wa bi baitin, Annabi sallama ya ce ni ne zan zama jagora ta ɓangaren lamuni na wani gida fi wasatil janna, a tsakiyan aljanna. Liman taraka al-kadhiba, amma shi kuma ga wanda ya bar ƙarya. Ka daure ka bar faɗin ƙarya, ka faɗi gaskiya ko da a tsane ka. Dan lokacin da ka faɗi gaskiya aka tsane ka a duniya, to a lokacin kuma Allah zai so ka a sama. To da soyayyan halittu da soyayyan mahalicci, wanne ka fi buƙata a matsayinka na mai hankali? Soyayyan mahalicci. Idan kana so Allah ya so ka, ka zamanto mai gaskiya, ka dinga faɗin gaskiya, kada ka faɗi ƙarya. Don wani zai je shi wai dole sai ka gamsu da abin da zai faɗa, dole wai shi sai ya gamsar da kai, dole sai ya jawo hankalinka. Wani ma yakan iya zuwa ya shirya maka wata kissa ta ƙarya, ya ce ai kaza ya faru, kaza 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 ya faru. Kullum muna buga misali da wannan ɗan ɗariƙan mai hankakan nan. In ya zauna shi da ma tatsuniya ya koma da yafi masa, domin in ya tsaya ya tsara maka zance, kai ka ɗauka da gaske ne, kuma ƙarya ne, ƙarya ne. Ba ce dole wai dolen dole wai ka sa an saurare ka ba. Wani annabi ma zai je gaban Allah ba mutum ɗaya da ya imani da shi, ba saraye ba. Kada ka tsaya ka shirya wasu kissosi na ƙarya. Kana zaune annabi ya zo shiga, ya ga mai shan taba ya ki shigowa. A'a, sai ka lura ka gano akwai mai shan taba, sai ka kai shi nesa kafin sai annabi ya shigo yana murmushi. Me fa'idan wannan maganar? Abubuwan da kuke yi wanda ya fi shan taba muni, annabi bai hana shi zuwa majalisin ba, sai shan taba ne hana shi zuwa majalisi. Yanzu da ka zo ka ce Allah yana shiga jikin mutane, ba gwara ka sha taba ba? Ba haka ba ne? Haka ne. Da ka zo ka ce Allah yana ko ina, gwara ka yi ta busa sigarinka. Ba ma haɗi, ba haɗi. Domin annabi ba zai taɓa zuwa gurin da zaka ce wai Allah yana shiga jikin halittarsa ba. Wa in kana mazihan, kuma koda da wasa zai faɗi wannan ƙarya, annabi ce yayi haƙuri, kada yayi wasa, ba a son wasan da za a faɗi ƙarya a ciki. Wa bi bai'atil ummatu alayhi, Allah yake cewa uminu bi wujubi tajannubi, na yi imani Da cewa wajibi ne a nisanci kullama yusabbibu an-naza'ata wal furqa, abinda zai jawo ja'in ja, zai jawo rarrabuwa, wal khusuma, zai jawo khusuma bainal. Kuma wanda yake rubuta wannan abun a littafinsa, wai shine zaka zo ka ce ya kawo mai turancin su ne ma me crisis, eh, public disturbance. Kai, samun guri za a ce maka mutum masharranci ne, ba yanda ka iya da shi, kawai dai ka bar shi da Allah. Kai ka ji fa, malam ne ya rubuta wannan, yace yayi imani dole a nisanci dukkan abin da zai jawo a samu da sunna. Na'am.
Saboda shi nassi ba wanda ke kawo fahimta, shi kuma fahimta malami zai fahimci abu kaza.
Inda malam ya ga dama zai cewa dalilan min alkitabi was sunna, amma sai ce nassan, saboda annasu baya ɗaukan wani abu sai ma'ana ɗaya. Ba za ka zo ka fake ka shigo da wani son zuciyan kamar yadda malam ya faɗa ba. Amma an ga dalili, wani ma dai ce shi ma dalilin sa ne. Hadisi ɗaya zaka sa mutane biyu su sa, kuma ya ce shi duk a cikin sa dalili yake. Amma in abu ya zama nassi, to baya ɗaukan ma'ana sai ɗaya. To kaga saboda malam ya taƙaice maka gurin, sai fa in nassi ne, bi ma'ana sai abun abu ne da babu wani mai saɓanin haka. Nassan min alkitabi was sunna, nassi ne daga alqur'ani ko hadisi ko sunna kenan, au amran, ko wani al'amari ne ijtama'atil ummatu alaihi, wanda al'umma gabaki ɗaya ta daidaita a kai. Amma in akwai saɓani ma a cikin al'ummar, to malam shi ba zai, yana ganin a bar shi kawai. Allah ya kai haske kabarinsa. Wanda suka mai sharri, sharrinsu ta koma kansu, da suka ce wai ya jawo wai daga hankalin abin nan mutane, wanda kullum cewa yake a zauna lafiya, kullum cewa yake a zauna lafiya. Ad-dalilu ala dhalik, dalili akan wannan magana, min alkitabi, daga alqur'anin Allah, wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u.
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء إنما أمرهم إلى الله ثم ينبئهم بما كانوا يفعلون. والذين كفروا بعضهم أولياء بعض إلا تفعلوه تكن فتنة في الأرض وفساد كبير.
منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين. من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون.
Jazakumullahu khairan wa ahsanallahu ilaikum. Waɗannan du dalilai ne malam ya kawo su daga Alƙur'anin Allah mai girma, waɗanda suke nuni cewa wajibi ne ka nisanci duk wani abin da zai jawo ja'in ja, zai jawo rarraba ko kusuma tsakanin musulmai. Wanda yake na maka cewa lallai malam kullum haɗin kai yake nema. Ayar farko, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa ati'u Allah wa ati'u Rasul, kuma ku yi wa Allah da'a, sa'annan ku yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da'a. Wala tanaza'u, kada ku yi jayayya, fatafshalu, ballantana tsoro ya shige ku, ku samu rabuwa, wa tadhhaba rihukum, ƙarfinku kuma ya tafi. Wasbiru, ku yi haƙuri, inna Allaha ma'as sabirin, lallai Allah yana tare da masu haƙuri. Duk yanayin abu in ya kai, saboda gudun ku rarraba, idan kun rarraban nan ƙarfin kuma ya rarrabu, ya zamanto a zo a yi nasara a kanku, Allah ya ce ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, Allah yana tare da masu haƙuri. Kuma lallai rarrabuwa yana jawo ƙarfi ya abin nan ya ragu. Shi yasa Turawa suke cewa "Unity is strength", haɗin kai shine ƙarfi. In kuka haɗa kanku za ku samu ƙarfi, amma in kuka rarraba to yanzu ƙarfinku kuka rarraba. Haka nan ko da wajen siyasa ne, za ka ga masu nagarta mutum huɗu wai sun fito neman kujera ɗaya, kuma duk za ka samu musulmai ne. Kaga wannan ai raba ƙuri'a kawai za su yi. Amma a ce maka in masu nagarta ne kada su ci mutum biyu, sauran su yi haƙuri, to sai ka ga abun kawai an samu abin da ake nema. Suratul Anfal, Allah ya ce ku yi ma Allah da manzansa da'a, kada ku ringa jayayya, ballantana tsoro ya shige ku, ku zo kuma ƙarfin ku ya abun nan ya tafi. Allah ya ce ku yi haƙuri, ku ci gaba da zama a matsayin al'umma ɗaya, jama'a ɗaya, domin Allah kullum yana tare da masu haƙuri. Suratul Anfal. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah madaukakin sarki, wa atasimu bihablillahi jami'an. Allah yake cewa ku kuma yi riko da igiyar Allah gabaki ɗayan ku, wala tafarraqu, kada ku rarraba. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya muku ita, idh kuntum a'da'an, a lokacin da ku kasance kuna gaba, kuna abokan gaba, fa allafa baina qulubikum, sai Allah ya hada tsakanin zukatanku, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwanan, sai kuka waye gari bisa ni'imarsa kuka zamanto ƴan uwa. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, kun kasance da a daidai gaban wuta wanda kawai afkawa ya rage ku yi, fa anqadhakum minha, Allah ya ceto ku daga wannan gabar wuta. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, kamar haka ne Allah subhanahu wata'ala yake muku bayanin ayoyinsa, la'allakum tahtadun, ko za ku shiryu. Kaga Allah subhanahu wata'ala yana jan hankali, sai ya fara gaya mana abinda zai hana mu kasancewa a gabar wuta, shine riko da igiyar Allah gabaki ɗaya. Idan aka yi riko da igiyar Allah gabaki ɗaya, shi zai hana mu zuwa gaban wuta. Shi yasa ma Allah ya ce wanda suka samu kansu a gaban wuta sakamakon rarrabuwa da suka yi ne, suke gaba da juna. Kaga wannan aya kai tsaye ce ka bada misalin da suwa take magana, da suwaye, da ƙungiyoyi, da kuma Ausu da Khazraj a can farko ma. Wannan Larabawa da suka samu kansu a garin Madina, dan dukkan su ka ce ƴan uwan juna ne a tushe, amma suka waye gari kisa kawai suke, suna kashe junansu. Aka ɗau tsawon shekaru ana zubar da jini. Akan haifi yaro a bakin daga ya tashi ya ɗauki takobi ya ci gaba da ɗorawa daga inda aka tsaya.
Wani ma bai san ma menene zaman lafiya ba. Da yawa irin 'ya'yan nan kenan da ake aihuwa a can Palestine. Yaro ne lokacin ana aihuwansa kawai ƙara ne zai fara shiga kunnensa na bam ko na harsashi. Iya abin da ya fara ji kenan a duniya. Kuma kana so wai ya zo ya zaman lafiya. Ka kashe masa a gabansa, an kashe masa baba da mama da dangi. Kuma kai bature ko kai ba Yahudi kana so wai shi ya zo ya bar jefa maka bam. Wannan ai tatsuniya ne, ai mafarki ne. Ku bar su samu salama, a haife su akan gadon iyayensu. Ya zamanto ƙaran da za su ji kawai ƙaran fanka ne. To sun saba da sanyi, kaga za su yi zaman lafiya. Amma yaron da aka haife shi a bakin wuta, ko kana so wai ya zo kada ya faɗa, drama ne wannan ai. Ku bar su kawai su ɗau fansa lokacin da suka ƙare ku, kuka fahimci cewa abin da kuka musu ba daidai ba ne, to nan su ya su haifi yara shiryayyu. Amma waɗannan kam kun riga kun gurɓata su. Allah subhanahu wataala yake cewa lallai ku tuna ni'imar da Allah ya muku lokacin da kuka kasance kuke gaba da juna, Allah sai haɗa tsakanin zukatanku. Ba abin da ya fi haka daɗi. A samu wanda suke gaba kuma a yau a waye gari su suke son juna. Wannan abun ya fi komai daɗi. Shi yasa Allah ya ba da misali da shi. Allah ya ce kuka waye gari bisa ga ni'imar Allah kuka zamanto ƴan uwan juna, amma da kuna bakin gaɓan wuta ne, Allah ya ceto ku. To Allah ya ce kamar haka ne yake muku bayanin ayoyinsa ko za ku shiryu. Allah ya shirye da mu. Allah ya ci gaba da cewa waltakum minkum umma, kuma lalle ta kasance a cikin ku a samu wata al'umma yad'una ila alkhair, da suke kira zuwa ga alkhairi, wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, suna hani, suna umurni da kyakkyawa kuma suna yin hani daga barin mummuna. Wa ulaika humul muflihuna. Allah ya ce waɗannan al'ummar su ne fa wanda suke rabautattu. Yanzu ka samu ɗan ƙungiyar da ƙungiya ta mai kauci, wannan ayan fa ita ne ka maka a matsayin hujja. Yace Allah ya ce wal takum minkum umma, a samu wata al'umma daga cikin ku wanda suke kira zuwa ga alkhairi. To tambayar ita ce, kafin ƙungiyar ka kenan duk al'umman da suka wuce ba sa kira zuwa ga alkhairi? Ko dai ba su fahimci ayan ba ce sai kai ne ka fahimci ayar yau, ko kai ka fi su fiqihu ne? Kuma shari'a da ta gabata ba ta fi taka ta yanzu ba. Shari'an farko ta fi taka ta yanzu. Duk kira da za ka yi zuwa ga addinin Allah, nagartansa, tsarkinsa bai kai kiran da aka yi a farko ba. Ko ya kai? Don haka wannan da Allah yake cewa a kasance a samu wata al'umma daga cikin ku suna kira zuwa ga alkhairi, suna umarni da kyakkyawa, suna hani da mummuna. Allah ya ce kuma waɗannan su ne rabautattu. Ba cewa aka yi ku zamanto ƙungiya ba, a'a, kasance jama'a masu bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma inda zaka bi sunna, wannan ma shi fi zama ma mafi fasaha da adalci, baka takaita abun a wani guri ba. Da haka zaka ji cewa ɗan uwanka ko ina yake kawai ɗan uwanka ne. Amma in ka takaita abun da ƙungiya, la'alla ma a ƙasar ka ce kawai ƙungiyar take, to in ka tafi wata ƙasa ko fa kaga ba kai baka da ɗan uwa, saboda babu irin ƙungiyar ka a can. Da yawa wasu ƙungiyoyin a wasu ƙasashen kawai suke, ba sa wasu ƙasashen. To akwai inda musulunci ko musulmai ba sa nan ne? Babu. Ko ina akwai musulmi, ko ina akwai musulunci. Da haka in ka bar ka zamanto mai hurriya, ba ka ƙarƙashin wata ƙungiya, to za ka fi jin daɗin addini, ba ka ɗaure, ba ka cikin tabaibayi. Allah ya yi gaskiya. Kuma wannan fa duk soyayya ce ga Allah, daga Allah zuwa ga al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Allah ya ga abin da 'yan farko suka yi ne. Alaikum salam.
Ƙarin bayani idan fahimtar cewa wannan ayar ita take
Aran ma ce ƙarin bayani idan aka ɗauki wannan ayan cewa ita fahimta cewa ita take nuni ta ce cewa a samu ƙungiya.
cewa a samu Duk waɗanda suke gefe da wata kuma yad'una ila alkhairi. Duk waɗanda suke gefe ba a ƙarƙashin ƙungiya ba suke da'awa.
Na'am.
Su ba su shiga cikin wannan ayan
Su ba shiga cikin wannan ayan ba kenan. In an ce waltakum minkum umma, to kenan duk wanda suke da'awan ko suna yin da'awa guda ɗaya, Allah ya ambaci sunan ƙungiya ai a cikin Alƙur'ani. Ba wanda ya fi ma Allah sanin sunan ƙungiya. Saboda kafin ka ji ma san da ya faɗa, kafin ka san meye sunan ƙungiya. To da cewa yayi ai a samu wata ƙungiya, sai ce al'umma. Kun san ko an fahimci abin da ake nufi ba? Al'umma ake nufi, ba ƙungiya ba. Saboda ai akwai Ahzab din, akwai firqa. Amma duk Allah bai amfani da su ba, sai ce umma. Yana nuna maka cewa mai haɗin kai. Domin an ce al'umma shine haɗin kai. A dunkule ga baki ɗaya a ringa kira. Amma in ba a dunkule ba, wannan ya ce yana da ƙungiyarsa, wannan ya ce yana da ƙungiyarsa. Sai ka samu wani idan ya zo kiran ma sai ka samu akwai a samu hasada ko ƙiyayya ko gaba. Kuma ko da fa wancan ɗin gaskiya yake kira a kai. Allah ya raba mu da ƙungiyanci. Wala takunu kallazina tafarraqu, Allah ya ce kada fa ku kasance kamar waɗanda suka rarraba, wa ikhtalafu, suka sassaba, min ba'di ma ja'ahumul bayyinatu, bayan hujjoji da dalilai kuma sun zo musu na cewa saɓani da rarraba haramun ne, amma duk da haka suka rarraba. To Allah ya ce kada fa kasance kamar su. Wa ulaika lahum azabun azim, Allah ya ce waɗancan fa lalle suna da azaba mai girma. Akwai azaba mai girma duk lokacin da zaka zo kasance kana ka jawo abin da zai zama a samu rarrabuwa da saɓani, to lalle mutum yana da azaba mai girma. Allah ya raba mu da azaba mai girma. Suratu Ali Imran. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah madaukakin sarki, innal ladhina farraqu dinahum, lallai kaga waɗanda suka rarraba addinin su, wa kanu shi'an, suka zamanto ƙungiya ƙungiya, lasta minhum fi shay, ba ruwanka da su, baka tare da su a cikin komai. Innama amruhum ila Allah, iyaka al'amarin su kawai yana wajen Allah. Thumma yunabbi'uhum bima kanu yaf'alun, kuma Allah zai ba su labari game da abin da suka kasance suke aikatawa ran gobe kiyama. Duk zai zo ya gaya musu. Haka annabi aka ce masa wanda suka rarraba addinin su nan suka zamanto ƙungiya ƙungiya, kama fitar kansu ba kai ba su kawai. Haka duk abin da zai sa kai nesa da annabi, a ce annabi ba ruwansa da kai, to ka bar wannan abun. Abun bai kai maka annabi ba. Abun ko da mahaifiyarka ce, ko da ko mahaifinka ne, matsayinsa a wajenka bai kai matsayin annabi a wajenka ba. Saboda matsayin annabi a wajenka matsayi ne na shiriya, matsayi ne na samun aljanna. To a duniyar nan akwai abin da kake nema sama da shiriya da kuma aljanna? Duk aikin da kake kace Allah, Allah ka shirye mu, Allah ka ba mu aljanna, wannan abubuwa kake nema. Haka dole mu guji abubuwan da za su ja mana rarraba. Suratul An'am. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah madaukakin sarki, wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'd. Allah ce kaga wanda su kafirta, su kafirce, ba'dhum awliya'u ba'd, sashen su majibanta sashe ne, bi ma'ana sashe suna son sashe. Kafiri zaka samu yana son kafiri a duk inda yake. In dai kafiri ne ya ji wani kafiri dan uwansa, to ya kaje yana son sa. To sai Allah ya ba mu, ya mana wani jirwaye mai kaman wanka, sai ya ce illa taf'aluhu, illa taf'aluhu, in kuma ba ku yi hakan ba, me kenan? Soyayyar. In dai kafiri dai so kafiri dan uwansa, ina kuma kai musulmi? Wai musulmi wai zai waye gari wai har yana jin haushin dan uwansa musulmi, zai iya yin sharri da kazafi da kage ma dan uwansa musulmi. An yi wannan musulunci ne? Kai, ba musulunci ba ne. Shi yasa Allah ya ce illa taf'aluhu, in ba ku yi hakan ba, kuka waye gari kuna son junanku ba, takun fitnatun fil ardi, to lallai za a samu fitina a ban ƙasa, wa fasadun kabir, da kuma barna mai girma. Fitinar shine abin da yake ƙarya za a ɗauke shi gaskiya, sai a ɗauka wancan abin da yake kai shine gaskiya, sai a ɗauka wannan rabewa da yi, wannan kafirta ɗan uwansa da yake yi, wannan muzanta ɗan uwansa da yake yi, wannan walakanta ɗan uwansa da yake, cin mutuncin ɗan uwansa da yake nan kamar daidai ne, kuma bayan ba daidai ba ne. Sai ga an samu barna mai girma a ban ƙasa. Da haka inda ɗan uwanka musulmi ne, a lokacin da kaga yayi kuskure, ba abun burgewa ba ne ka fito ka fara ka fara cakalansa, kana kafirta shi, kana fasaka shi, kana badda shi. Ba shine matakin farko ba. Dan ai dan uwanka ne, ai kana son sa. To tunda kana son sa, shiriyansa kake buƙata. Duk inda kaga musulmi guda biyu, can kuma ga musulmi guda uku, to ukun nan dole za su fi ƙarfi sama da biyun nan. Kuma kai ma burinka ai ya zama na kuyi yawa ne. Shi yasa duk lokacin da aka ce maka, kaji an ce wani fa wani pastor ko wani kirista ya shiga musulunci, daɗi kake ji ko kana jin haushi? Me yasa kake jin daɗi? Saboda yanzu na farko addininka ya samu mai ƙaruwa. Na biyu, wani riba zaka ci idan wani ya tafi wuta? Ba riban da zaka ci. Yasa kai karan kanka in musuluncinka na ƙware ne, a lokacin da kaga ake sabo, to ba daɗi zaka ji ba. In kaga wani ya kai yana kan halaka, ba daɗi zaka ji ba, tausaya masa zaka yi saboda me? Ya dawo a gudu tare a tsira tare. Kullum abin da ya zama wajibi kenan. Kawai ka kira mutum zuwa ga musulunci, ka masa gyara, ka nusantar da shi. Idan ya ƙi, sai ka ɗau ka je mataki na gaba, ka masa martani, martani da ya dace da matsayinsa da kuma irin abin da ya aikata. Suratul Anfal. Wa qawluhu ta'ala, da faɗin Allah madaukakin sarki, munibina ilaihi, masu komawa ne zuwa gare shi, zuwa ga Allah. Ku zamanto masu komawa zuwa gare shi, wattaquhu, ku kuma kare dokokinsa, Allah kenan. Wa aqimus salah, ku kuma tsaye da sallah. Wala takunu minal mushrikin, kada ba ku kasance daga cikin mushrikai. Ka koma, ka zamanto cikin masu komawa zuwa ga Allah, ka zamanto cikin masu kiyaye dokokin Allah, ka kuma zamanto cikin masu tsaye da sallah. Wannan abubuwa guda uku suna da muhimmanci. Sai ka zamanto a duk abin da ya same ka da koma zuwa ga Allah ne, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sa'annan kuma wattaquhu, duk abin da kasancewa zai ja maka matsala tsakaninka da shi, ka kiyaye. Sa'annan kuma me? Ka tsaye da sallah. Allah ya ce idan kuka yi wannan ukun, to sai ku guji abin da zai rusa guda ukun gabaki ɗaya, shine wala takunu minal mushrikina, kada ku kasance daga cikin mushrikai. Minal ladhina farraqu dinahum, mushrikan da suka rarraba addininsu, wa kanu shi'an, suka zamanto kungiyoyi, kullu hizbin bima ladayhim farihun, suka zamanto kowace ƙungiya da abin da ke tare da kawai take farin ciki, take jin daɗi. Kowa kawai abin da ƙungiyarsa ke kai shine ke burge shi, abin da yake wata ƙungiyar ba ta burge shi, kuma ko da daidai ne. Kaga an samu fitina, an samu jarabawa. Da haka wannan ɗabi'a ce ta mushrikai, rarrabuwa ɗabi'a ce ta mushrikai. Ka fita kawai daga dukkanin ƙungiyoyin nan, ka yi rayuwanka cikin salama, ka sha mamaki, za ka fi jin daɗin rayuwa. Wallahi in ka duba ka ga cewa kawai kai musulmi ne mabiyin sunna Annabi sallama, ba ka ƙarshen wata ƙungiya, wallahi ba ka da wata matsala. Amma kana cikin tarko, kana cikin ƙaidi, kana cikin kurkuku idan an ce maka kana wannan ƙungiyar. Domin babu inda ba musulunci, amma kai ƙungiyanka akwai inda babu ita a duniya, kuma ka jarraba ka gani. Ko browsing ka yi lokacin waya ne. Ha? Kace wata jihar ma ba ƙungiyarka, amma ƙasar taka a wata jihar ma ba ƙungiyarka. Kaga aiki ya same ka. Shiga musulunci kawai, udkhulu fi silmi kafa, ka huta. Minas sunna, alaisu muna son lokaci. Ta, minas sunna, dalilai da suke nuna cewa wajibi ne fa ka nisanci duk abin da zai jawo rarrabuwa da jayayya da husuma a cikin addini daga sunna. Na farko, an Muawiyata ibn Abi Sufyan radiyallahu an, an karɓo hadisi daga Muawiyah dan Abi Sufyan, Allah ya ƙara masa yadda, annahu qama fina faqala, yake cewa ya tashi ya miƙe a cikin mu, sai ya ce mana, ala inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama qama fina, kamar yadda kuka na tashin nan a cikin ku, to mu ma wata rana haka da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi ya tsaya a cikin mu. Faqala, wannan ilimin hadisi me yake ce masa? A ba da har siffan yanda Annabi sallama kafin ya ba da hadisin yake tsayuwa ko zama ko me. Ilimin hadisi me sunansa ilimin hadisi? Kaga yanzu fa ana so saboda a baka abin taki da taki, har san aka ta maka wai lokacin da ma Annabi zai faɗa san da ya tashi ya tsaya. Shi ake ce masa musalsal. Musalsalun ka an sa'idin an karam.
Ko? Haka ne kuwa? Okay, musalsalun me? Haka ne, wancan ma'anan ne. Musalsalun me? A kawon da Allah ƙarasa mana. To, a tuno mana kafin mu ƙarasa. Sunansa musalsal dai. Shine a lokacin da za a baka wata sifa na magana ko hali na Annabi sallama lokacin da yake ba da wannan saƙo, halin tsayuwa, wanda har ma yake cewa, kai, ka duba abun ya kwanta. To, mu je dai. Yake cewa, ala, ku saurara, inna man qablakum min ahli alkitabi, lallai daga cikin wanda suka zo gabaninku daga cikin wanda aka ba su littafi, iftaraqu ala 72 milla, sun rarrabu zuwa ga tafarki tafarki guda 72. Wa inna hadhihi almilla, kuma wannan tafarki, sataftariqu ala 73, ko? Yawa. Amma wannan hadisin kamar akwai, na'am. Amma wa inna hadhihi al-umma ina gani ya kamata. Allah dan mu afwas, minti ɗaya bari in duba ga hadisin. Anan ne wa inna hadhihi al-milla ya ce sataftariqu ala 73, da sannu wannan tafarki za ta rabu zuwa ga tafarki 73, 72 fin nar, 72 a cikin 73 nan duk wuta za su tafi. Wa wahidatun fil janna, ɗaya ne kawai za ta fi wuta, ai za ta fi aljanna. Wa hiya al jama'a, wanda za ta fi aljanna kuma ita ce jama'a. Kana da nuska ta abin nan, Abi Dawud. Haka ne, wa inna hazil milla ne kawo. Mai Aunul Ma'bud ya ce abin da ake nufi wa inna hadhihi milla ay wa inna hadhihi al-umma, kamar yadda muka faɗa ɗazu, cewa kuma wannan al'umma, wannan milla, bi ma'ana wannan tafarki da wannan al'umma za ta sake bi, su ma sataftariqu ala 73, wannan al'umma kuma za ta rabu har zuwa ma tafarki guda 73. Wannan al'ummar tamu fa ta Annabi sallama, 72 fin nar, 72 duka wuta za su tafi. Wa wahidatun fil janna, ɗaya ce kawai take aljanna. Wanda kuma take aljannan nan, wahiyal jama'a, ita ce jama'a. Kaga taron jama'a kenan. Wancan me yasa suka tafi wuta? Saboda sun rarraba, sun sauka daga tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Abu Dawud. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karbo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda. Qala, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, yadullahi ma'al jama'a, hannun Allah yana tare da jama'a. Hannun Allah na tare da jama'a, bi ma'ana Duk lokacin da ka samu jama'a suna kan alkitabu was sunna, to Allah yana tare da su. Wanda kuma ba su ba fa, Allah baya tare da su. Rawahu Tirmidhi. Wannan duk yake gaya maka hatsarin rarrabuwa. Yawa musalsalun qul ma ala wasfin ata mithlu ama wallahi an ba'al fata. Kadhaka qad haddathani qa'iman aw ba'da an haddathani tabassama. Allah ya saka alkhairi. Musalsalun qul ma ala wasfin ata mithlu ama wallahi an ba'al fata kadhaka qad haddathani qa'iman, ya zanta min, ya ban labari yana tsaye, aw ba'da an haddathani tabassama, ko kuma bayan ya ban labarin sai na ga yayi murmushi. Kaga ana ba da siffa ne da yanayin da ake ba da hadisin. Wannan shi ke a amana na hadisin annabi, hatta ana tsaye aka faɗa, amma ya ka samu na ji wani kai to ko daƙiƙanci ko jahilci ko son zuciya, wai ya zo ke cewa wai hadisai da suke magana akan Annabi sallama ya ja ƙofa, wai ai watsi da wannan, wai ya ɗauki wanda ya ce ya sauke sutura. Shi ba ya ɗauka hadisin irin kamar magana ne abokinka zai zo yi, sai ka zaɓi na zaɓa ka bari wanda kake so ka ɗauka, na baka so ka yar. Shi ya ɗauka hadisi haka yake. An ce maka hadisi ya inganta, duk ake haɗa su a yi aiki da su. Wani wannan magoyin bayan Abdul Jabbar ɗin nan, wannan na fito yawo gaba gadi ɗin nan. Kai, watan Allah, wai fa wannan wai fa masu hukuncin duniya ne. Ka ji shi shiru yanda ka san ka allam yakun, kamar baya nan. Da ya biya da mutane, ya fito yawo gaba gadi babu mai iya. A gani yanzu gashi ya jijjigu. To wannan ɗalibin san ne shine ya fito yake cewa wai hadisan da suke za suke taɓa wai abin da mutuncin annabi. Yanzu akwai hadisin da annabi zai taɓa mutuncin kansa da kansa. Wai su suke magana wai a ba su. Kai ka duba jahili, hadisin annabi kuma a bashi, saboda kai a naka tunanin wai ya ci karo. Kuma inda ya ci karon duk shekarun baya duk ba samu wanda ya ce wannan hadisin ba dai ba ne sai malaminka, sai ɗan gidanku. Jahilci bai yi ba. Wa an ibni Umar radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara musu yadda, kale yake cewa khatabana Umaru bil Jabiyati. Sayyidina Umaru ya mana khutuba a wani gari da ake ce masa Jabiya, ina tsammanin wajen yankin ko Kufa haka. Faqala, sai ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inni qumtu fikum kama qami rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fina. Lallai ga na tashi a cikin ku kamar dai yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi mu a cikin mu ya tsaya. Kaga dai duk wannan sifar ake bayarwa. Faqala, bayan ya tashi yake cewa, usikum bi ashabi, ina muku wasiya game da sahabbaina. Kenan ku mutunta sahabbaina, ku girmama sahabbaina. Ina muku wasiya da ku yi haƙuri da zama da sahabbaina. Thumma alladhina yalunahum, sa'annan wanda suka biyo bayan su. Thumma alladhina yalunahum, sa'annan wanda suka biyo bayan su. Kaga Annabi sallama ya ce ka yi haƙuri da sahabbansa da tabi'ai da kuma me atba'u tabi'in. Thumma yafshul kadhibu, ya ce to daga waɗannan ƙarni guda ukun fa, daga nan ne fa kuma za a fara samun matsala. Daga nan kuma ƙarya zai fara yaɗuwa. Hatta ya halifa ar-rajulu wala yustahlafu. Za a waye gari mutum zai zo ya dinga dankar rantsuwa, ko ba fa an buƙaci ma ya rantsuwan ba ne. Kawai zai zo wallahi kaza kaza. Wani zai yi wahala ya maka magana, maganar minti 10 bai rantsuwa sau biyu ko sau uku ba. Annabi ya ce saboda tsabaragen ƙarya ta kai ma kawai wai ana so a gamsar da kai, da aka ji mutum yana rantsuwa, kuma ba a muhallin rantsuwa ba, ba a buƙaci ya rantsuwa ba. Wa yashhada shahidu, shaida zai zo ya dinga ba da shaida, wala yustashhadu, kuma ba a buƙaci ya shaida ba. Shaidan zur kenan, zai zo ya dinga shaidan zur. Ala, annabi ce ku saurara, la yakhluwanna rajulun bimra'atin, kada fa ɗayanku ya yadda ya keɓance da wata mace, illa kana thalithahuma ash-shaytanu, face na ukun su ya kasance shaytan ne. Inda za ku ja gefe da kai sai ita, ba wani, ba a fili ba, ba abin nan ba, ku ja ku keɓance, to na ukun kuwa shaytan.
Alaikum bil jama'a, Annabi sallama ya ce to na fa hore ku da kasance cikin jama'a. Wa iyyakum wal furqa, na hane ku daga barin rarrabuwa. Fa inna shaytana ma'al wahidi, domin kullun shaytan yana tare da mutum ɗaya ne. A lokacin da mutum ɗaya ja gefe, to shaytan yana manne da shi. Wa huwa min al-ithnaini ab'adu, amma kuma yafi nisa idan har sun kai mutum biyu. Idan mutum ɗaya ne man to man yake masa, amma in sun ƙaru sun kai biyu, to sun fara zama jama'a kenan. To shaiɗan zai nisance su kuma zai fara ɗan nisa. A hakan ma ɗan nisa zai ba zai bar su ba. Man arada buhatal janna, duk wanda yake so ya shiga tsakiyan aljanna, ya kasance a tsakiyan aljanna, falyalzamil jama'a, to fa ya lizamci taron jama'a. Man sarrathu hasanatuhu, duk wanda kaga ya waye gari idan yi aikin alkhairi, aikin alkhairin yana faranta masa rai. Wasa'athu sayyi'atuhu, kaga kuma idan yi mummunan aiki, mummunan aikin yana damunsa, yana bata masa rai. Fa zalikal mu'minu, to wannan shine mu'mini. Idan dai har zaka yi aikin alkhairi a ranka ka dan ji daɗi, in kai aikin sharri ka ringa jin baƙin ciki da takaici da damuwa, ya zama da kuma kana tare da jama'a baka rarrabu ba, to Annabi ya ce wannan mumini, ba fa musulmi ba, wannan mumini ne. Ana so a gaya maka fa wai ko kai mumini fa dole fa za ka yi me sayyi'a da hasana. Ban san ko an fahimta ba. Annabi ai duka biyu kawo, wanda idan yayi aikin kyakkyawa yakan ji daɗi, idan yayi mummuna kuma yakan dame shi. To Annabi ya ce wannan mumini ne. Amma akwai wanda aka samu kwata-kwata ma baya aikin saɓon, in dai saɓo ne sai dai kawai bisa ko kuskure ko kuma ƙanana, wannan kuma ya zama muhsini ma kenan, ya hau martaban ihsani. Allah kai mu wannan martaban. Rawahu Tirmidhi. Za mu yi ƙarasa sauran hadisi ɗin. Yawwa. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, an karɓo daga Abi Hurairah Allah ya ƙara masa yadda yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi yake cewa inna Allah yarda lakum thalathan, Allah ya amince muku abubuwa guda uku. Wa yakrahu lakum thalathan, kuma ya kyamaci abubuwa uku daga gare ku. Fa yarda lakum, ya amince muku, an ta'buduhu, ku bauta masa, wala tushriku bihi shay'an, kada ku hada shi da komai ta ɓangaren abokin tarayya. Wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an, ku kuma ɗamfaru zuwa ga igiyar Allah gabaki ɗayanku, wala tafarraqu, kada ku rarraba. Wa yakrahu lakum, ya kyamaci daga gare ku, qila wa qala, nace an ce, naji an ce an ce. Wa kathrata su'ali, da yawan tambaya, ka zama mai yawan tambaya akan abin da ba a buƙata. Wa ida'atul mal, da kuma barnatar da dukiya. Annabi ya ce wannan Allah baya so. Rawahu Muslim. Kaga dai a ciki akwai me dan faruwa igiyar Allah subhanahu wataala ba tare da rarraba ba. Wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ku kama igiyar Allah, musulunci, sunna, kada ku rarraba. Riwaya ta Muslim. Wa an Abi Bakrah radiyallahu anhu, an karbo daga Abi Bakrah Allah ya kara masa yadda, kale yake cewa khatabana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yawman nahri. Annabi tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya mana huɗuba a ranar yanka, ranar sallah. Qala yake cewa atadruna ayyu yawmin hadha? Shin ko kun san wace rana ce wannan? Ai sun san ranar sallah ne. Qulna Allahu wa rasuluhu a'lam, sai muka ce a'a, da Allah ne da mansa kafi sani. Fasakata hatta dhananna annahu sayusammihi bighairi ismi. Yace sai muka ji annabi yayi shiru har muka yi zaton cewa ma anya annabi ba zai kira wannan ranar da wani sunan da ba nasa ba. Qala can sai ya ce mana alaysa yawman nahri, shin yau ɗin nan kan ba shine ranar yanka ba? Qulna bala, sai muka ce haka ne. Qala sai ya ce ayyu shahrin hadha, to wani wata ne kuma wannan? Ai sun san a wani wata ake sallah. Bari mu gwada mu gani. Abokina, me sunanka? Adam. A watan Al-Muharram ake aikin haji ko a watan Zulhijja? A watan Al-Muharram ake aikin haji ko a watan Zulhijja? Zulhijja.
Shekarunka nawa? Shekaranka nawa? 6. To ka duba, ɗan shekara 6 ya san a watan Zulhijja ake aikin haji. Ballantana sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam manya. Kaga shi tambayan da yake musu ya san sun sani. Amma a lokacin da kake buƙatan wani ilimi, sai ka yi wani wata dabara, sai ka yi da a baka ilimin. Ya tambaye su wannan wata wata ce? Qulna Allahu wa rasuluhu a'lam. Sai muka ce Allah da manzansa su suka fi sani. Kaga a cikin ai amsan ma ba ƙarya a ciki. Saboda me? Ai sun sani, amma wa ya fi sani? Allah da manzansa. Fasakata hatta dhananna annahu sayusammihi bighairi ismi. Yace sai muka ji Annabi sallama yayi shiru har muka yi zaton cewa zai kira shi da wani sunan da ba nasa ba. Fa qala, sai ce alaysa dhulhajji, zulhajja, shi ba shine watan zulhajja ɗin nan ba, bima zulhijja kenan. Qulna bala, sai muka ce eh, haka ne. Qala, sai ce ayyu baladin hadha, wani gari ne wannan? Boy, me sunanka? Umar. A wani gari ake aikin haji? A wani gari ake aikin haji? A Makka. Shekarunka nawa? 7. A gani. Duk kaga kenan amsosin a fili suke, amma yake musu tambaya. Da Annabi zai gwada zuwa Najeriya, wannan tambayoyin kafin ya ƙara sama da an bashi amsansu. Ya ce wani gari Najeriya, kafin ƙarasa ce Najeriya ne, amma sai ce, sai suka ja baki suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam, da Allah da manzansa su suka fi sani. Najeriya samu wanda bai san a Makka ake haji ba. Wani gari ne? Ƙulla, ai sai ce suka ce Allah da manzansa su suka fi sani. Fasakata hatta dhananna annahu sayusammihi bighairi ismi. Sai ya shiru har muka yi zan zai kira shi da wani sunan da ba nasa ba. Qala, sai ce alaysat bil baldatil haram, ashe wannan ba ƙasa ce wacce take ta harami ba mai alfarma? Qulna bala, muka ce haka ne. Qala, sai ce fa inna dima'akum wa amwalakum alaikum haramun. Lalle ku sani dima'akum, jininku, wa amwalakum, da dukiyarku, alaikum haramun, akan ku sun zama haramun, ka hurmati yawmikum hadha, kamar dai alfarmar wannan ranar ku ta yau, fi shaharikum hadha, a kuma alfarmar wannan watan ku, fi baladikum hadha, a kuma alfarman wannan garin naku, ila yawmi talqauna rabbakum. Kuma wannan haramcin haka zai ci gaba da tafiya har ran da za ku game da ubangijinku. Ala hal ballaghtu, shin ku saurara na isar da sako? Qalu na'am, suka ce eh. Qala Allahumma ashhad, ya ubangiji ka shaida, ka zama mun shaida. Falyuballigh ash-shahidul ghaib. Annabi sallama ce to wanda yake halacce, wanda ya zo ne wannan huɗuba, ya isar ma wanda bai zo ba, ya isar masa. Farubba muballighin, Annabi sallama ce so da yawa akan samu wanda zai isar da sako, da wanda aka isar mai da sako, aw'a min sami'in, sai ya fi kiyaye saƙon sama da wanda ya jiyo saƙon ya kawo masa. So da yawa wasu suka ce a'a, wannan rubban tana nufin kaɗan, wasu kuma suka ce a'a, da yawa. Akan iya samu wanda za a zo a kawo mai labari sai ya fi fahimtar labarin, ya fi riƙe labarin sama ma da wanda ya kawo masa labarin. Haka na faruwa ko ba faruwa? Annabi ya ce to hikiman da nisa nace a isar ɗin kenan. Fala tarji'u ba'di kuffaran, kada fa bayana ku zamanto kafirai, yadribu ba'dukum riqaba ba'din, sashin ku na saran wuyan sashi. Ka duba tausayi irin na Annabi sallama. Allah, me yasa Annabi sallama ya ce kaza fi hurmati fi baladikum kaza ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum fi baladikum hadha? Kuma yana magana akan jini, yana akan da dukiya. Me yasa Annabi ya siffanta wannan da garin su da watar su? Me yasa? Me muna ganin me yasa? Saboda ya fahimci suna girmama watan, ya fahimci suna girmama garin. An fahimta mako? Yawwa, yana suna girmama, ya ce to kamar yadda kuke girmama su ɗin nan, haka to ya kamata ku girmama jini, haka ya kamata ku girmama dukiyar mutane. Amma yanzu a banza wasu sun je sun kashe wata mata. Ban sani ba ni yanzu wannan kisan amdu ne Ko khata'u ne ko gila ne, wanne ne? Na arama ya ce amdu ne. Kisan ganganci ne. Ba zai zama gila ba ko? Yawa, kisan ganganci ne. Kaga inda da a yi shari'ar musulunci, da dukansu sai sun biya diyyan wannan rayin. Sai sun biya diyyan wannan rayin, kuma sai sun yi kafara dukansu. Sai sun yi kafara. Baiwar Allah, ku je ku kashe ta, ‘'ya'yanta suna kallo, ku bunka mata wuta. Yanzu kai ka ɗauko abin kawai, a ce kai kana zuwa ka ga an buge mahaifiyarka. Muna magana da wanda suka yi wannan abu. An buge mahaifiyar ɗayarsu a idansa. Ana ta saranta da adda a idansa. A danne ta, a sa mata mashin, a sa mata fetur, a ƙyasa mata ta a idansa yana kallo. Don Allah me da ka ji? Wallahi al'azim, ni cewa nake wanda a farkon labari lokacin da na ji wannan abun, ni he na kwatanta da kaina ce, yanzu akwai wani idan da bare zubar da hawaye ba idan ya ji yanda wani labarin yake? Ban yi tunanin akwai idan bare zubar da hawaye ba. A farko ka ji, tunda yanzu abun ya bi jikinmu, dan da mu haka muke darasi, in yi auren farko yake zama da darasi, a sauran kwanaki yakan zama na kawai labari ne, ba darasi ba. Wallahi al'azim ban san rai wacce akwai imani a cikinta da za a ce mahaifiyar wannan ran a idan ran a buge ta, kuma ran nan tana sallah, ta ɗau nauyinka, kuma ran nan za ta je wajen neman sanin Allah da manzansa, kuma a buge wannan ran mahaifiyarka, a sare ta, a doke ta, mutane su taru su bunka mata wuta, kuma kana kallo. Wallahi al'azim, gwamnati ta ji tsoron Allah in bata biyo wannan kadin ba. Wallahi ta ji tsoron Allah, ta kamo su. Sun ma yi sa'a ba gila ban da gila ne in sun kai miliyan duk za a kashe su. Wallahi daɗin shari'ar musulunci kenan. Nan a zaƙulo su, su biya diyyan wannan rai, kuma a yi ƙoƙari a sa farin ciki ma iyalin wannan ran, tun daga miji har ‘'yan uwanta har ‘ya'yanta, a faranta musu rai, ya zamanto a iya ɗan rage musu zafi da raɗin wannan abu. Amma waɗannan, in kana neman jahilai, tumaki, dabbobi, bahuna, ka samu waɗannan mutanen. To ai ko don kasancewanta mace ma kawai ya kamata ma ku ɗaga mata ƙafa, ku bari ku ce ku tsaya lallai shari'a ta yi hukunci a kanta. Da namiji ne ma dama dama, amma mace fa kawai, mace fa ko ta yi laifi fa akwai abin da ake so ka ɗaga mata ƙafa kawai. Ai ba cewa aka yi ku batta ba, a ɗauka ta saci yaran, to in dai mace ce ta yi satan, to akwai alfarmanta na mace kawai, kada a taɓa ta. Wai me ya faru Abu Dujana ne kan? Abu Dujana fa annabi ne ya ciro takobi a filin Uhudu. Annabi fa ya san irin kata inda da a filin Uhudu, dan ya san yaƙin ɗaukan fansa ne, tunda an kashe musu a Badar, sun biyo annabi har Madina Uhudu, sun zo za su ɗauki fansa. Annabi da ya ga yanda yaƙin za ta kasance, sai ya ciro takobi da kansa, ya ce wa zai riƙe wannan takobin da hakkin takobin? Kowa ya ce shi ne. Can ya ce ina Abu Dujana? Da kansa ya ce ina Abu Dujana? Wata riwaya tana cewa Abu Dujana ya ce shi ne. Annabi sallama ya ce kai za ka riƙe da hakkinta, zo ka karɓa. Ya ba mu Abu Dujana. Abu Dujana fa babu wani kafiri da zai gamu da shi face sai ya kai shi gaban Allah, sai ya fille shi. Ya ce amma can sai ya ga wani yana ta ɓarna wa musulunci, yana ta ɓarna wa musulmai, yana ta zuwa, yana ta zuwa, ya ɗauki takwabi zai cire kan wannan, kawai sai ji mace ta yi ihu, kawai sai ya fasa, ya ce ba zai sari mace da takwabin annabi ba. Ka duba fa me wai wani alfarma ta samu mace, kasantanta na mace ne kawai. Dan kasantanta mace ce, da a tun a lokacin da ta kasance cikin rubutun tarihi na wannan takwabin ya kashe su. A in mace ce aka ce maka mace ce, wallahi ko matarka ce ka faɗi idan ka ce za ka tsaya kai ta husuma da ita. Wallahi ka faɗi. Tana farawa kawai fita ka bata gidan. Inda son samu ne ka je kama hotel ɗin, ka je ka ci gaba da kwananka, ka yi kaman wata 2 a can. In kuma za ka mata na annabi, ka yi kaman wata 1. Wallahi tallahi sai ta nemo ka. In ko bata nemo ka ba ka dawo, kada ka damu. Sai ka ci gaba da neman aure. Ka nemo wanda in ka bi ta kwana ira za ta nemo ka. Amma a ce mace ku buge ta, Ai wannan bai kamata a tausaya musu ba. Wallahi kada a tausaya musu, inda ba su tausaya mu uwa ba, su ma bai kamata a tausaya musu ba. Haka na sallama ya ce, yanda kuke martaba garin Makka, yanda kuke martaba ranar sallah, yanda kuke martaba watan Zulhijja, to haka nan ku martaba jini da dukiyar ƴan uwanku. Kada ku zo ku yi tamfarin ɗinsu. Allah ya so da ka yi haƙuri, sauran hadisi ɗaya ne, mu ƙarasa shi kawai. Wa anil Hasani anil Ahnafi bin Qais, an karɓo daga Hasan al-Basri, daga Ahnaf ɗan Qais, ƙala yake cewa, zahabtu li ansura hadha ar-rajula, na yunkura dan in je in taimaki wancan mutumin. Yana nufin Sayyidina Ali. Ya so ya je lokacin da ake faɗa Sayyidina Ali, ya so ya yunkura ya je ya shiga cikin tawagan Sayyidina Ali. Falaqiyani Abubakarata, ya ce kawai sai Abubakar ta yi gamu da ni. Faqala aina turidu, sai ya ce mu, ah, kai kuma ina da ka je, ina zuwa kai kuma? Qultu, sai nace masa, ansuru hadha rajula, zan je ne in taimaki wannan bawan Allah Sayyidina Ali. Faqala irji, ya ce ina maza koma. Fa inni sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, ya ce ni fa na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, idza iltaqal muslimani bi sayfayhima, idan musulmai biyu suka gamu da junansu ta hanyar takubba, bi ma'ana idan musulmai guda biyu suka fara fada da junansu da takubba, fal qatilu wal maqtulu fin nari, to da wanda ya kisa da wanda aka shi duk suna wuta. Fa qultu ya rasulullah, ya ce sai nace ya manzon Allah, hadal qatilu, eh wannan dai shi ya kisa, mun san ya cancanci tafiya wuta. Fama balul maqtul, kama ko me ya shafi wanda aka kashe? Qala, sai annabi ya ce innahu kana harisan, ai ya kasance shi ma yana kwadayi ne ala qatli sahibihi, bai kashe dan uwan nasa, dan uwan nasa ne kawai yayi nasara a kansa, da shi ne ya kashe wannan dan uwan nasa. Kaga niyya kenan, saboda niyyarsa zai tafi. Wannan yake na maka hatsarin saɓani da har zai jawo ayi yaki. To sai ce masa wannan abun nake jiye maka tsoro, domin daga ka daga takobin ko ka kashe ko an kashe ka fa wuta ka tafi. Shi yana gaya masa ne a babin waɗanda misali ba sun yi abin bisa ijtihadi ba, amma duk da haka waɗannan ya san suna ijtihadi ne, amma kuma ya hana shi saboda me? Alfarman jini, alfarman rai. Haka dole mu yi taka tsantsan. Muttafaqun alaihi. Wa an Abi Musa radiyallahu an, an karbo daga Abi Musa, Allah ya kara masa yadda, anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, daga annabi tsira da amincin Allah tabbata a gare shi yake cewa, innal mu'mina lil mu'mini, kaga mu'mini ga mu'mini dan uwansa, matsayin mu'mini a wajen mu'mini kal bunyan, kamar gini ne, yashuddu ba'dahu ba'da, wanda sashi yake ƙarfafa sashi. Wannan masallaci da ba dun waɗannan rukunai guda huɗu ba, da ba wannan masallacin. Yawan da ce za a yi wannan wall ɗin ne kaɗai, amma ba za a yi wancan ba, sai dai a yi wancan, masallacin ba zai tsaya ba. Dole sai wannan ya ƙarfafi wannan. Yasa lokaci daga in aka bugi can sai ga nan ma ya faɗi, saboda ashe abin da ya riƙe nan ɗin wancan ne. To haka mumini yake, mumini da mumini kamar gini ne da sashi yake ƙarfafan sashi. Wa shabbaka asabi'ahu, sai an sallama ya haɗa tsakanin yatsunsa haka, ya ce haka ake son mumini, ku zamanto kuna ƙarfafa juna, ba kuna cin kafa da dunduniyan juna ba, ba kuna faɗa da junanku ba, a ku dinga taimakon juna kamar yadda gini yake taimakon gini. Da haka rarrabuwa shi yake sa a samu wannan, har ma ka ji ina farin ciki idan bala'i ya same ka, kana farin ciki idan musifa ta same ni. Amma a lokacin da musifa za ta same ni ka ji takaici, musifa ta same ka in ji takaici, to a nan ne ake ƴan'uwantaka na musulunci. Allah ya daɗa haka, ya daɗa haɗa kan musulmai. Akwai masu buƙatan addu'o'i. Ko ta baiwar Allah, wallahi tana fama da wasu miyagu, tun daga ɓangaren aljanu har masu sihiri wanda suke turo mata aljanu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ya ba ta lafiya. Wannan suke turo mata kuma Allah ya maida musu kansu, dan ba mai imani ba ne zai dinga yin sihiri. Shi yasa hukuncin mai sihiri ma kisa ne. Muna roƙon Allah, Allah ya ba ta lafiya. Muna roƙon Allah, Allah subhanahu wataala ya ba ta lafiya. Allah ya raba ta da dukkanin wannan matsala. Akwai wata ita ma ƴar uwa, ita ma ta ce a sa ta addu'a. Tana da wanda yake neman ta, yake son ta, kuma sun yi magana, to sai kamar ta fahimci cewa ko wata kuma wata ƙawarta ce ma Tana ƙoƙarin ta ƙwace wancan wanda already kuma sun yi magana da wannan. Tana so ta wai me snatching kenan. Yawwa. Tana so a sa ta addu'a. Ubangiji Allah, in har akwai alkhairi tsakaninsu, to Allah ya tabbatar mata. In ko ba alkhairi, dukkan su Allah mu zabi alkhairi. Amma duk wanda suke da bukatu, Allah ya san irin bukatunsu. Mu ma muna da namu, kowa ma yana da nasa. Allah ta'ala ya biya mana bukatun mu alkhairi. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.